Bismillahirrahmanirrahim. Tabbataccen al'amari. Babi na 13. Ni kam na tsaya sai da na ɗora musu abincin da zan girka musu. Sannan na daidaici sun gama shan furar na je don mu gaisa. Yaya Habibu yana zaune ya ɗaga ƙafar shi guda ɗaya ya tsayar da ita ya ɗora hannun shi a kan gwiwar shi, yayin da yake miƙe da ɗayan ƙafar tashi. Shi kam Mansur ya gama shan furar shi ga alama kuma shi kaɗai ya sha, don ludayi ɗaya ne aka yi amfani da shi. Na tsugunna gefe ɗaya na fara gaida Mansur na tambaye shi ina Sakina da Ummi. Ya ce suna nan lafiya sun ce a gaishe ki. Ina amsawa na ce mishi ina mutanen gidan suka tafi ne? Ya tambaya na ce mishi sun je gurin sallar Juma'a kuma yau ne kasuwar garin. Sai can wajen magariba za ka ga sun dawo. Ya ce to Allah ya kawo su lafiya. Na ce amin. Ya kalli Yaya Habibu ya ce mishi har ka huta kenan. Ya ce ai ni na fa gaji da zaman gara in miƙe ƙafafuwana. Ya fita, na kalli Yaya Habibu na ce mishi ran barista ya daɗe. A hankali ya buɗe idanuwan shi da suke lumshe ya min wani irin kallon da ya sanya ni na sunkuyar da kaina ƙasa. Ina murmushi. Nafisa ya kira sunana. Na amsa masa a hankali ya ce kina nan lafiya? Na ce mishi lafiya ta ƙalau, yaya mutanen gidan? Ya ce su ma suna gaishe ki. Na ce ina amsawa. Baka sha furar ba. Yaya ya kalle ni ya ce kaina ne ke ciwo. Na ce subhanallahi tun yaushe? Yanzun nan kawai da zan shigo ɗakin nan ashe ban sunkuya da kyau ba shine na ci karo da ɗakin ƙofar. Na ce mishi kash ba ga irin ƙofar ba ne yaya, ai durƙusawa ake yi. To ina ga dai mun ɗan yi missing wasu pages ɗin a nan gaskiya. Na laluba na laluba har na kai ma ƙarshen littafin nan ban ga inda ya kamata a ce an ci gaba ba. To sai dai na ɗora daga inda na gani. Na juya ruwan a ƙwarya na zuba garin magani na miƙe tsaye na yi bismillah na shanye. Na sa hannu zan sauke tukunyar Dada ta ce ba za ki zuba ruwan wankan naki a ciki ba? Na ce gaskiya Dada yau ba zan yi wanka da ruwan ƙanzo ba, ƙauri nake yi. In na yi Allah Allah amfana wanda na yi ya isa. Ta ce to ai shi kenan tunda na warke rashin lafiyar da na yi Dada take min haka ta ce min wai maganin tsarin jiki ne. Mai karti na je na yi wanka da wadataccen ruwa na zo na zauna. Na yi shafe-shafe na gyara gashina irin yadda ban taɓa yi ba tunda na zo gidan nan. Juma da kanta ruɗewa ta yi tana cewa kai kin ga gashinki kuwa gaskiya kina da kyan gashi ga yawa ga sheƙi ga baƙi. Na ce kai Juma ya isa haka ai ban fi ki kyan gashi ba. Gyara na fi ki, na kuma ce miki ga kayan gyaran gashi na nan ki rinƙa wanke kanki. Kin ƙi sai ki kwana 20 ba ki yi tsefe kitso ba, wai tsifa tana yi miki wahala. Ta yi murmushi ta ce ka ji in na wanke kaina da wannan ran da ya ƙare a ina zan sake samun wani a jejin nan namu. Na kalli Jirma kawai na yarda da maganarta. Na yi sha'awar a ce in zan tafi in tafi da Juma, na san in ta zauna a gari ta koyi gyara irin na matan zamani ba ƙaramin kyau za ta yi ba. Na gama kwalliyata na ɗauko kayan Fulani wanda Yaya Haruna ya siyo min. Na sanya na feshe jikina da turare na zauna ina jiran Yaya Habibu ya aiko a kira ni. Dan ya aiko a gaya min Arɗo ya dawo za su je su gana tukunna in sun dawo zai aiko a kira ni. Shiru-shiru ina jira ba su dawo ba har na gaji na kwanta barci ya ɗauke ni. Ina cikin barci na Dada ta zo tana tashi na tana cewa tashi ke yaron nan yana kiran ki. Na ɗago kaina na sa hannu na fito na zaro agogona na duba lokaci na ce 12:15. Dada dare ya yi bari kawai sai da safe. Na mayar da kaina na kwanta. Yaya Haruna ya leƙo ya ce ki fito mana tafiya za su yi. Dada ta rafka salati ta ce tabbas ba su ji daɗin ganin Arɗo ba. Nan da nan na murtsike na fito daga ɗakin. Ina ɗaura ɗankwali na nufi inda suke tsaye. Ayuba ya buɗe gaban mota yana zuba wa kafureto ruwa, shi kuwa mutumin da ya yi musu rakiya ya buɗe but ɗin motar yana fitar da kayayyakin da suka zo da su na tsaraba. Buhunhunan shuga da na gishiri, katan-katan ɗin omo, sabulai, biskit, magi da sauransu. Yaya Habibu da Mansur suna tsaye cikin shiri na ce haba Mansur tafiya cikin daren nan me ya yi zafi haka? Kun ga hanyar da kuka fito sarai da rana ma yaya aka ƙare bare da duhunta. Kuma ai ɗazu na ji mutumin nan yana ba ku labarin irin aljanun da ke wurin da miyagun dabbobi. Fuskar Mansur a murtuke ya ce babu komai Nafisa, duk abin da ya samu bawa da sanin Ubangijinsa. Mun kira ki ne mu yi sallamar da ke daga nan mu sanar da ke cewar bai kyauta mana ba. Don bai kamata mu tafi da ƙullin ki ba a zuciyarmu. Da tun isowarmu ya kamata ki sanar da mu cewa rana ita yau ɗaurin aurenki, kin ga da yanzu mun yi nisa. Amma ba ki yi haka ba sai kawai kika karɓe mu kika nuna mana babu damuwa. Sai kawai yanzu ake gaya mana da yardarki aka sanya ranar aurenki da wancan mutumin.
Na rasa abin da zan ce, na kalli Yaya Habibu wanda tun zuwa na wurin na same shi yana zuƙar sigari, har yanzu bai daina ba. In wannan karon ya ƙare ina sai kawai in ga ya sake kunna wata. Na ce mishi, yaya ko za ka haƙura da sigarin ne haka kar Arɗo ya ganka, sai kuma ya zama wani abu daban, tunda ba ya son sigari. Harara ta yi ya ce ina ruwan shi da shan sigari na, tunda ba zai bani ke ba. Mansur ya ce tana da gaskiya Habibu. Muna cikin haka muka jiyo muryar Arɗo yana ce min da Fullanci, zo nan Nafisa, ƙyale su su yi tafiyarsu. Zo ki ji abin da zan gaya miki. Na kalli Mansur na ce mishi ku yi haƙuri kar ku tafi yanzu. Ai an hana musulmi sanya rayuwar shi cikin hatsari da gangan. Yallaɓai an gama komai, muryar Ayuba ce take magana daga can gefe. Cikin duhun dare Mansur ya ce ba ta wuta kafin mu zo. Hawaye suka soma zubowa daga idanuwana. To ni Nafisatu, muryar Arɗo ce har yanzu yake kira na, je ki ki ji kiran da yake yi miki. Za mu jira ki, in ji Mansur. Na juya cikin sauri na nufi hurgaran Arɗo. Ina shiga ya rufe ni da faɗa, me za ki yi da mutanen da suka wulaƙanta iyayenki saboda bai san muhimmancinsu ba. Suna ganin kamar sun fi ku alhalin ba su fi ku komai ba. Ki yi zamanki a nan zan aurar da ke ga Ibrahim, mutumin da ba zai taɓa wulaƙanta ki ba saboda ya san mu 'yan asalinmu muna mu'amala da su tun tsawon lokacin da ya shuɗe. Kin amince in zaɓar miki miji, na zaɓar miki shi, yanzu kuma don kin gansu za ki juya min baya, ba za ki taɓa yin daraja a wurin shi ba. Ni kam na kasa cewa komai, kuka nake yi mai tsanani, wanda zai iya tsuma zuciyar kowane mutum in dai mai imani ne. Gaba ɗaya ɗakin ya yi tsit ba ka jin komai in ban da gunjin kukan da nake yi. Yaya Haruna ya ce, Arɗo ina roƙon ka ban izini in yi magana. Ya ce mishi yi maganarka. Ya gyara zama ya ce ka yi haƙuri Arɗo kar ranka ya ɓaci da maganar da zan faɗa. Arɗo ya sake cewa kai nake sauraro. Ya ce wannan mutumin da ya biyo Nafisa ba shi ne ya wulaƙanta iyayenmu ba. Iyayen shi ne kuma ya biyo ta nan ne don ya tabbatar mana cewar yana son Nafisa zai kuma iya yin komai domin ta. Ina roƙon Arɗo ko ba zai ba shi ita ba ya yi mishi irin alheri da karamcin da mutane suka san shi da shi. Ka girmama shi irin girmamawar da na saba gani kana yi wa baƙinka, tunda shi ma baƙonka ne. Shiru aka yi ana sauraron abin da Arɗo zai ce. Jimawa kaɗan sai ya ce Haruna cikin ladabi. Haruna ya amsa. Arɗo ya ce a je a ba su wurin kwanciya ka gaya musu su yi haƙuri su saurare ni zuwa gobe. Cikin hanzari Haruna ya fita. Betifa Sani ya ce min ke Nafisa, ba kin ce mana kin daina son shi ba? Na ce a'a raina ne lokacin ya ɓaci. Arɗo ya ce Allah hone ɗin kasadi, ma'ana Allah ka yi mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Ni wannan tsinannen fullancin da ake sakawa ya fara isata. Ga rubutu dama ga shi ana karame-karame duk Hausa bata ji ba kuma an ishi mutane da fullancin banza. Duk an fita an bar ni ni kaɗai a ɗakin. Can jimawa Arɗo ya dawo cikin shirin yin sallar dare ya ce min je ki ki kwanta Nafisa sai da safe. Na ce mishi to. Da asuba kamar kullum ni da Juma muka nufi rafi don ɗebo ruwa da wanke-wanken kwanuka. Abin mamaki muna gangarawa cikin rafin sai ga Yaya Habibu da Mansur suna zaune cikin rafin. Yaya Habibu yana zaune kan dutse sigarin shi yake sha, shi kuwa Mansur ya tsuguna yana wanke hannayen shi. Ganin Juma a bayana ya sa Yaya Habibu wurgar da sigarin cikin ruwa ya tafi, bai bari ya gan shi ba. Mansur ya kalli sarewar da ke hannuna ya yi dariya ya ce, yanzun nan ke ce kike busa sarewa haka Nafisa? Na yi murmushi na ce, jiya kun yi barci kuwa na gan ku a rafi da duƙu-duƙu haka. Mansur ya yi murmushi ya ce, ni dai da aka ba mu ɗaki na so in yi barci gadon ne bai yarda ba. Ya rinƙa suka na a haƙarƙari sai yanzu Habibu dan sharri yake gaya min wai akwai gado a mota, mancewa ya bai ɗauko min ba. Muna ta hira da Mansur har Juma ta gama wanke-wanke ta ɗibi ruwanta ta ɗora a kai. Ta tallaba kwanukan a hannunta ta ce min,
Sai kin zo. Na ce mata to. Mansur ma ya miƙe ya ce min bari ki gani in bi bayan Juma sai kun zo. Ya yi tafiyar shi. Na kalli Yaya Habibu na ce mishi yallaɓai ina kwana. Ya yi murmushi ya ce lafiya ranki ya daɗe. Na ce ashe ka huce. Ya sake faɗaɗa murmushin shi ya ce a ina kika taɓa ganin mai nema yana yin fushi? Na ce yana yi mana. Ya girgiza kai ya ce bai shiga hannu sosai ba ne. Amma ni yanzu yadda aka yi da ni da Arɗo zai yarda ya yi min sassauci ya ce ya yanke min zama a nan na shekara ɗaya in yi mishi kiwo da sai in ce wa Mansur ya je gida ya turo mutane su zo su yi mishi godiya. Ban san lokacin da na ƙyalƙyale da dariya ba. Jin maganar da Yaya Habibu ya yi ya ce au dariya ma na baki ko? Shi kenan muna ta hira. Yana kallo na ya ce wato har da kayansu kike sakawa. Kin zo kin shiga aikinsu komai nasu kin iya kina sa suturinsu. Al'adunsu duk kin ɗauka. Na ce gyara maganar ka yaya. Ka ce suturarmu da al'adarmu.
Ya ɓata fuska ya ce ba na son in sake ganin ki da wannan kayan sai mun je gida. Don yanzu in kika ɗaga hannu sarai za a iya ganin breast ɗinki. Na ɓata fuska na yi niyyar in zolaye shi na ce Arɗo ya ce maka zai baka ni ne? Ya yi murmushi ya ce ko bai bani ke ba zan iya sace ki. Ko jiya abin da ya sa kika ga na ce zan tafi saboda ina cikin tsananin fushi da ɓacin rai kan abin da na ji, amma tun da Allah ya taimake ni ban tafi ba ina cikin fushin har na dawo cikin hankalina da natsuwata. Babu abin da zai sa in yarda a yi min sakiyar da babu ruwa. Shi ya sa dama aka hana mu zartar da hukunci lokacin fushi, don sai ka yi abu daga baya ka zo kuma kana nadama.
Na harare shi na ce to, ni kuma aka ce maka zan bi ka? Ya ce to bari mu gani, ke dai Allah ya kyauta. Ɗibi ruwanki mu tafi. Na ce na fasa. Ya yi sauri ya ɗauki ƙwaryar yana cewa ai sai kin ɗiba, so kike Arɗo ya ce ni na hana ki ɗiban ruwan. In dan na ce zan ga breast ɗinki ne bari in ɗora miki. Na yo gaba na hauro tudu Yaya Habibu ya biyo ni da ƙwarya cike da ruwa. Na yi niyyar in tafi in bar shi da ƙwaryar sai na hango Arɗo yana zuwa. Na ja na tsaya ya zo ya ɗora ni muka kamo hanya. Mun fara tafiya kenan muka haɗu da Arɗo yana murmushi kamar ba shi ne mai faɗan nan ba jiya. Ya ce a'a Habibu har da kai a zuwa rafin. Ya ce eh Arɗo ni da za ka yarda ma ai sai in zauna a nan in shekara ina yi maka kiwo. Arɗo ya murmushi ya ce haka ko? Yaya Habibu ya ce eh ni a wurina in aka yi min hakan an taimake ni. Ya yi dariya ya ce bari in je in dawo. Yaya Habibu ya ce mishi a dawo lafiya. Ya ce Allah ya sa ya tafi. Muna dawowa na je na kai musu gasasshen dankalin Hausa da madara mai ɗumi, wacce aka tatsa lokacin. Abin da Arɗo ke karyawa da shi kenan kafin ya ci komai. Wajen hantsi na ga Yaya Haruna ya shigar musu da abin karyawa. Har wajen yamma Arɗo bai dawo ba. Da daddare Yaya Habibu ya aiko aka kira ni na je. Na same shi shi kaɗai yana zaune ga akushi ajiye a gefen shi. Na shiga na tsugunna na ce mishi ga ni, ya ce zama za ki yi ki taya ni hira. Arɗo ya kira Mansur tuntuni bai dawo ba shi ne na kira ki don in ga lokaci ya tafi maimakon in yi ta zaman jira. Na gyara zama na buɗe akushin. Kaji ne gasassu a ciki da zafinsu. Na san Yaya Haruna ne ya kai musu. Na ɗauko guda ɗaya na ɗora ta kan faifai na soma yaga ina miƙa mishi. Yana ci na ce mishi yi maza ka cinye kada taka da zafi-zafinta, ka bar wa Mansur tashi, ta yi sanyi. Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce sai na gaya mishi abin da kika faɗa. Yana ci muna hira yana kallon agogo. Na san daɗewar Mansur ne ya dame shi. Ya ce to wai ni me ya hana Arɗo ya kira mu tare ni sai ya ce Mansur shi kaɗai. Ni aka bar ni ina zaman jira. Na ce haba Yaya Haruna, auren fari fa za ka yi, shi ne kake so a yi maganar da kai? Ya yi murmushi ya ce to ai na riga na zama tuzuru ne. Nafisa ina ganin in an yi maganar da ni ban yi rashin kunya ba. Na ɓata fuska cikin shagwaɓa na ce ka dai zauna a yi maka maganar. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.